Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin 'Yar Cikin Gida. Shirin da muke tattaunawa da 'yan uwa abokanan aiki waɗanda suke a waɗannan, wato a ma'aikatu daban-daban na aikin jarida, da ma waɗanda suke da alaƙa da aikin jaridan kai tsaye. Kuma a wannan rana, kamar yadda za ku gani, muna tare da uba mai gida kuma tsohon hannu a cikin wannan aiki. Duk da kasancewar na datse shi ma yana tsaka da aiki a wannan lokaci. Ba baƙo ba ne ba kuma ba ɓoyayye ba ne, sananne ne ƙwarai da gaske, wanda waɗanda suka gan shi ko da bai faɗi sunansa ba ma kun san shi. Amma aka ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Kafin mu kai ga gabatar da shi ko kuma ya gabatar da kansa, zan haɗa ku da shi domin ya yi sallama a gare ku. Ban baƙo, ga ka ga masu kallon mu.
To, jama'a masu kallon mu da sauraron mu da kuma mai masaukin baƙi na, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni sunana Abba Anwar, ni ne babban sakataren yaɗa labarai na mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Na'am. To, masu kallon mu, kamar yadda kuka ji, kun san cewar lallai mun ɗauko daga sama-sama. Kamar yadda kuka ji na muku bayani, duk da kasancewar mun datse shi yana tsaka da aiki, muka nemi alfarma domin ku ji, musamman waɗanda suke kallon aikin jarida ko kuma waɗanda suke bibiyar 'yan jarida ko kafafen yaɗa labarai, da waɗanda suke cikin aikin da ma waɗanda suke ƙoƙarin shigowa. Na tabbatar idan kuka ji wannan shiri akwai abubuwa daban-daban waɗanda za ku amfana da su. Ni kaina na san sai na amfana, duk da cewar a baya ma ina amfana, kuma na tabbatar shirin zai ƙayatar da ku. A bisa al'adar wannan shiri, mukan ɗan so mu ji taƙaitaccen tarihin rayuwa, ya aka yi aka taso, inda aka tashi, da karatun da aka yi har aka kai matakin da aka shiga wannan aiki na jarida.
To, jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Kamar da na magana ɗazu, sunana Abba Anwar, ni haifaffen unguwar Baƙin Ruwa ne a ƙaramar hukumar Dala da ke birnin Kano, Najeriya. An haife ni, watakila wasu za su saurara su ci, wato bari mu ji wannan ko tsoho ne ko dattijo ne. An haife ni 10 ga watan Mayu, hijira 1968. Bayan haihuwa da aka taso, bayan shayi kamar yadda aka saba yi, an kai ni makarantar primary school ta Goron Dutse Primary School. Bayan na gama aji shida a nan, sai kuma na je makarantar Government Secondary School Gwammaja 2. To daga nan, kafin Gwammaja 2 kai, na fara zuwa Kano Teachers College, KTC. Daga KTC sai na nemi a min transfer, domin a lokacin a aji ni kaɗai ne ɗan mitsitsi a ajin, kuma an ce idan muka ƙara shekara ɗaya ko ɗaya da rabi za mu fita karantarwa. To wannan sai ya ɗan sa na ɗan jin nauyi, na ce a to ni ina ɗan yaro ɗin nan mitsitsi, yanzu karantarwa kuma ya za a yi? To aka dai ƙoƙarin a ja hankali na, ce ni dai ina so a canza mun. Alhamdulillah, aka mai da ni makarantar sakandare ta Gwammaja 2. Daga nan muna aji na uku muka ɗau jarabawar da ake cewa Science and Technical School Board Examination. Daga nan sai na tafi Rumfa College. To a Rumfa College na gama karatu na secondary. Kaga idan ana maganar old boys, ni old boy ne na makarantu guda uku a matakin secondary school ma. So daga nan alhamdulillah sai na wuce makarantar share fagen shiga jami'a, wato CAS. A CAS na je na yi shekara 2. Bayan na yi shekara 2 na IJMB. Alhamdulillah, Allah ya bani nasara, sai na tafi BUK. Na je BUK domin na koyi farko abin da ya ban sha'awa, ina so na koyi, na yi karatu akan abin da ya shafi harkar zamantakewa, wato sociology. To a lokacin sai akwai abokin yayana, amininsa, shine Professor Tijjani Muhammad Naniya. Sai ce, amma Abba, ina ganin za ka yi kyau da aikin jarida, Me zai hana ka karanta mass communication? Saboda haka ina so ma ne amfani da wannan gaba domin na ƙara gode masa.
Na'am.
Saboda duk matsayin da na kai, Allah ya sa shine sila na sa na je na karanta aikin jarida.
Mm.
So duk matsayin da na kai a wannan harkar jarida, insha Allahu Professor Muhammad Tijjani Naniya yana da kamasho na lada a ciki.
Na'am.
To alhamdulillah ya ja hankali na na yadda sai na karanta, sai na je na yi BA Mass Communication. To ana cewa akwai masu yin combine, akwai masu yin single honor. To ni na yi mass communication da Hausa, amma department ɗina shine mass communication.
Na'am.
To bayan na gama nan tafiya tafiya, ina ɗan ba da tarihin kamar karatu na kaɗan tukunna.
Eh.
Daga nan kuma a dai BUK ɗin dai na yi postgraduate diploma in public policy and administration. Saboda wataƙila kan na ba mai kallo dariya, ba zan san yadda zan fassara abin kai tsaye lokaci ɗaya yanzu ba.
Eh.
To sannan bayan nan sai kuma na je na yi, akwai wani a digiri na biyu, a lokacin mu muka fara shi a jami'a ɗin a BUK, shine Masters in Development Studies.
Na'am.
To alhamdulillah mun yi wannan lokacin yana ƙarƙashin department na history.
Mm.
To bayan mun gama wannan dai ana faɗi tashi faɗi tashi, kuma sai na ƙara koma na yi MSc Mass Communication. To alhamdulillah abin da na yi kenan.
Na'am.
Sannan abin da ya shafi kamar abin da ya shafi harkar makarantar islamiyya ko karatun addini.
Na'am. Mm.
So alhamdulillahi na taso wato gidan almajiranci.
Mm.
So a gida na koyi babbaku, na farfaru, ido na ya buɗe da ainihin kalmomi, haruffa na Larabci da kuma Alƙur'ani.
Na'am. Mm.
So a gida na karatu na Alƙur'ani, bayan karatun Ƙur'ani da kuma ragowar karatuttuka da na yi a gida.
Na'am, na ɓangaren addini.
To na ɓangaren addini. To saboda wato kowane lokaci ana son mutum ya samu gogewa ta rayuwa.
Mm.
To a lokacin bayan mun yi a gida, muna yi a gida, sai aka ɗauke mu kuma aka tura mu islamiyyu, irin makarantar dare ɗin nan.
Na'am.
Muka yi makarantar dare shi ma domin mu koyi yadda ake cuɗanya da mutane.
Mm.
Ba kawai kullum muna gida, kullum muna gida muna karatu ba. To alhamdulillah aka yi wannan, tafiya ta tafiya, aka samu dai duk abubuwan da Allah ya sa aka samu.
Na'am.
To ka ji yadda a takaicen takaicewa yadda abin yake, yadda abin yake.
Eh, lallai fa a taƙaicen taƙaicewa. To tunda a bayaninka na farko ka yi magana akan cewar kamar karantar fannin aikin jarida, an baka shawara ne aka ɗora ka akan layin. Ban sani ba ko daga baya ra'ayin ya shiga kan jikinka ko kuma akwai wani abu da ya ja ra'ayinka ko kuma a'a shawara aka kuma baka akai aikin?
A'a, wato a lokacin abin da ke faruwa shine, ka san a da yadda yara suke, dusan da babba ya baka shawara kawai 100% ka sakankance cewar eh, baya ma ga umarni 100% ka san cewar ya saka hanya ce mai kyau.
Mm. Na'am. Mm. Umarni ne. Eh. Abu ne mai kyau, na'am.
To tun daga lokacin ban ma taɓa jin wani ɗar cewar a'a ai bai kamata na yi ba ko kuma kaza kaza.
Mm.
A'a, da ya ban wannan shawarar haka na shiga da sha'awar yin.
Na'am.
Sannan kuma tun kafin, bayan ina yi kuma daman kafin ma na zo matakin shiga jami'a, haka sau da yawa ni ina da nacin dusan da a gida iyayenmu suke jin labarai, nakan zo in zauna ina jin labarai.
Mm. Mm.
To tun lokacin, amma abun a lokacin ba wai ya shiga raina cewa ina so ni ma ne irin wannan aikin da mai karanta labarai yake ba.
Eh, amma dai yana baka sha'awa.
Eh, abin da yana bani sha'awa.
Na'am.
To sai aka ce wai za mu ci ta da mu je mu.
Mm, lallai fa.
To shine aka yi haka.
To, a irin wannan aiki misali ban san duk da dai baka faɗa wa masu kallo daga wace shekara ka shiga ba, amma na san ba za a rasa irin gwagwarmaya da aka sha a yayin gudanar da wannan aiki ba. Wace irin gwagwarmaya za ka faɗa wa masu sauraro ko da masu kallon mu wadda ka sha a lokacin da kake gudanar da wannan aiki na jarida?
Eh. To alhamdulillah, na farko dai ma a lokacin muna jami'a, ina jin idan an je shekarar ƙarshe ne, a nan department na mass communication suna da wata jarida, newspaper, ana ce mata Bayero Beacon.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
To ita wannan jarida akan ɗaɗɗau waɗanda suka ɗau ɓangaren print media, sai su zama su ne kamar reporters.
Mm. Mm.
Sai a raba mana jami'a kamar a matsayin ita ce gari.
Eh.
Sai a ce akwai Faculty of Arts and Social Science, Arts and Islamic Studies, akwai Faculty of Social and Management Sciences, Faculty of Science, haka dai.
Na'am. Mm.
To akan ɗaɗɗau mutane a cikinmu sai a tura a ce su ne reporters a wajen.
Mm. Na'am.
To haka muka a lokacin ne aka tura ni na je, ni ne reporter na Faculty of Social and Management Sciences.
Mm.
Suka ce sun yi haka ne domin ko a lokacin ina da subsidiary da sociology.
Na'am.
Wannan dai abin da nake so tun wancan lokacin.
Eh.
Yau to aka tura na nan wajen. To daga nan na fara ƙoƙarin ganin yaya aikin jarida yake.
Na'am.
Amma wani abu na ban mamaki shine da ka ga inda ka koyo ta a jami'a a karatu a rubuce, idan ka fito waje kuma za ka yi ta ka gama karatun, za ga akwai abubuwa da yawa da daman gaske kawai yau da gobe ce za ta koya maka.
Na'am. Eh. Na'am.
To alhamdulillah, bayan an yi wannan kuma muna cikin jami'a a shekarar ƙarshe, ya kamata na shiga jami'a 1990.
Na'am.
Kamar da kake maganar shekaru, a makarantar share fagen shiga jami'a, secondary school ma tukun, na gama secondary school a 1986.
Na'am.
Sannan daga 1988 zuwa 1990 shine na yi makarantar share fagen shiga jami'a ta KAS Kano.
Na'am. Na'am. Kas Kano.
To daga 1990 course din nawa shekara 3 zuwa 1993 ya kamata a gama.
Na'am.
To amma 93 duk makarantun jami'o'in Najeriya babu wanda iyaye ɗalibai.
Na'am.
Saboda a lokacin akwai tsohon shugaban hukumar INEC, a Professor Attahiru Jega, lokacin yana doctor, lokacin shine shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU.
Na'am. Eh. Na'am. Na'am.
To lokacin an shiga wani yajin aiki tsakanin su malaman jami'o'i. Muka yi wajen wata 7 zuwa 8 a gida a zaune. To a shekarar 1993 babu wata jami'a a Najeriya da ta yaye ɗalibi. Sai muka tsallaka 1994, farko farkonta ne ko zuwa tsakiyarta.
Na'am.
To lokacin muna cikin shekarar ƙarshe ta 1993-94, a lokacin ana wannan yajin aiki din, sai na ce to ai ni bai kamata in zauna haka ba, ya kamata in je in nemi ko Triumph newspaper, tunda ni ina print media ne.
Na'am. Na'am. Eh.
Na je na fara ganin gwagwarmayar ya harkar take a waje bayan na gani a cikin gida, a cikin jami'a kenan.
Na'am.
To da na je, alhamdulillahi, edita na farko da ya fara rainata a harkar jarida shine Malam Musa Ilalla.
Na'am.
To shi Malam Musa shine editan da a lokacin da na je wannan lokaci shine edita. Ina newsroom duk muna tattare da shi. Ina zuwa kawai sai jefa min wata takarda, sai ce gashi nan i labari a kai. Na yi iya ƙoƙari na yi min gyare-gyaren da zai mun, sai ce to daga yanzu duk lokacin da na yi rubutu ko aka ce in je in yi kaza, dan a lokacin da farko a cikin newsroom ake fara tarbiyyar mu, ba wai kana zuwa kai kana aikin jarida kana zuwa a tura ka waje ka je ka ɗauko wani labarin ma a gicciye ko a karye, tunda shi edita ba shi ya je gani ba, inda ka kama masa da shi zai amfani. To alhamdulillah, a lokacin a cikin newsroom ana aka fara ba mu training, aka ban training a lokacin ƙarƙashin shi wannan edita Malam Musa Ilalla.
Na'am. Na'am.
To daga nan bayan an yi wannan an gama, aka koma jami'a, aka koma karatu, muka gama aka je ainihin NYSC, hidimar ƙasa, na ji na yi a Kaduna.
Hidimar ƙasa. Na'am.
Daga nan bayan na gama, ina gamawa akwai tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa, Malam Sani Zoro.
Na'am. Na'am.
To a lokacin sai ya buɗe wata jarida Al-Ahram, ta Hausa ce.
Na'am.
A lokacin akwai Al-Ahram a Egypt, wata sananniyar jarida. To a lokacin akwai alaƙar canjin labarai tsakaninmu da su.
Na'am.
To a lokacin Malam Sani Zoro aka introducing ɗinsa a ɗina a wajensa, aka gabatar da ni a wajensa, sai ce a ako ya kamata zai buɗe wata jarida, yana son mutane jajirtattu kaza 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 kaza. Na zo a lokacin mu huɗu ne kacal muke wannan jarida.
Na'am.
Da shi akwai wani Abubakar Garba Sule, tsohon editan jaridar Amana wacce take ƙarƙashin jaridar Concord ta MKO Abiola.
Na'am.
Shi wannan Malam Abubakar Garba Sule sanannen edita ne akan abin da ya shafi harkar jaridar Hausa. Don a lokacin ma bana mantawa, kafin ma na haɗu da shi a ido, irin na sha ganin labaransa, ya yi kaza, an kukkulle shi yawa, sai kawai kwatsam gashi Allah ya haɗa ni da shi.
Na'am. Tunda kana bibiyar jaridu.
To shi ma a lokacin to kaga shine edita na na biyu a rayuwar tarihi na a tarihin rayuwata ta aikin jarida.
Na'am. Aikin jarida.
Sannan sai Malam Sani Zoro, sannan akwai wani Malam BK Gabari, ko a lokacin dattijo ne sosai. Aka ce min ya yi aikin jarida tun 1950s, su ne suka yi Kano Comet. To mu huɗu ɗin nan mu ne muke wannan aikin jarida. Jarida tana fitowa wata-wata. To a nan nake ƙara ganin aikin jarida ashe haka yake, kaza kaza kaza, irin akwai saƙuna da lokuna da kai ba za ka sani ba sai ka shiga kana yi. To a lokacin alhamdulillahi dai gaskiya na sha wuya, saboda an horar da ni yadda ya kamata. Misali daga lokacin na fara sanin wahalar ka je ka interview, ka dawo ka mai da wannan maganar da kai zuwa takarda, transcription, kai transcribing wannan abin.
Eh.
Na sha wuya matuƙa kafin na ƙware akan wannan, ko kuma kafin hannuna ya faɗa sosai. To alhamdulillah, wannan wuyar da na sha ita ce ta ƙara buɗe min ƙofofi har na taho na taho har na je inda na je.
Na'am.
Bayan nan wajen Akwai jaridar Hotline Magazine ta wani Hassan Sani Kwantagora. Kowa ya san wannan jarida, sananniya ce a lokacin, kuma tana cikin jaridu da suke kamar a yanzu ne ka ce Daily Trust a arewa. Na je na aiki a wajen. A lokacin ne nake kula da jihar Kano da Jigawa da Katsina. Kuma lokacin ina cikin senior writers na ainihin jarida din. Ina jin lokacin sati-sati take fitowa, ina jin monthly, sati-sati, weekly ce. To alhamdulillah, shi ma nan dama na dan tafi da gwargwadon abin da na koya a can wajen.
Can tun da ka Samu gogewa.
Yawa. To na tafi na yi wannan, sannan sai lokacin da Daily Trust newspaper ta shigo, lokacin tana Weekly Trust, tana farko farkonta. Akwai marigayi Malam Musa Kazaure, wanda daga baya ya zo Kano, shine ya zama bureau chief na ita dai a Weekly Trust a lokacin. Lokacin shi yana Sokoto, to ni kuma ina Kano. A Kano da ni da akwai mutum ɗaya, na manta wane ne, wanda muke tare da shi, mu ne muke reporting daga Kano mu tura wa ita Weekly Trust. Lokacin suna Kaduna, ofis ɗinsu suna Kaduna. To haka dai akwai wata Now International Magazine, ita ma na aiki da ita. Sannan na aiki da kamfanin dillancin labarai na Afirka, wato PANA, Pan African News Agency, shi ma na yi aiki da su. Na tafi na haɗu da mutane kala-kala a yankin jarida. Sannan kuma bayan nan kuma sai lokacin Malam Ibrahim Shekarau, sai nake son na zo ne aiki kuma da jarida ta gida a Triumph, wacce a guda ita na fara buɗe ido. To alhamdulillah, ina zuwa sai shi editor in chief da kuma management sai suka ce, to gashi ga zaɓi guda biyu an baka, za mu ɗauke ka aiki, kana so ka zama news editor ne ko kuma features editor? To saboda a harkar news kam alhamdulillahi na yi iyayi na ina yi ina yi, na ce to bari in ɗau ɓangaren features, tunda a features ma kamar irin rubuce-rubuce da ake a jaridu ko sharhi zaka ce misali. Aka ɗauke ni ne editor na wannan ɓangare. A kullun jaridar Triumph da za ta fito, a kullun akwai shafi 4 na features, ni ne nake kula da su. To alhamdulillah, a lokacin shi ma saboda wataƙila gwagwarmaya da na sha a baya, sai ya zama cewar ban sha wahalar irin yadda ya kamata a ce shi features editor yana sha ba. Misali yanzu abin da za a yi gobe, a yau zan gyara shi, in duba ko wani ya yi rubutu daga waje, zan duba in gyara, a ciccire ko wani abin da bai kamata ba a cewa jarida ta fito da shi, kaza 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 kaza, ka duba ka gani haka ko ina da ko ina ka duba. To a lokacin wacce za a buga gobe sai ka yi ta a yau, shafi 4 na jarida. Wataƙila wanda suka yi aikin jarida, musamman wajen page layout, za su fi fahimtar me nake nufi, cewa a ce kullum kai kake kula da shafi 4 na jarida. To in ka ɗauke kuma shi editor, wanda shi kuma duk jarida gaba ɗaya yake kula da ita.
Yake kula da ita.
Aiki ne mai wahala, mai wahala, wahala gaskiya gaskiya. To a lokacin alhamdulillahi sai ma na bayar da abin da za a buga a kwana 3, kwana 4 gaba.
Wato kana ajiye musu reserve.
Yawwa, ina ajiye musu reserve, ina ajiye musu reserve. To alhamdulillah, abin da ya faru kenan ya haka. To a haka a haka ina nan gidan jaridar Triumph, na yi 'yan shekarun da na yi. Lokacin Malam Ibrahim Shekarau, sai aka buɗe hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano. To shi lokacin darakta janar ne Malam Aminu Inuwa Muhammad, wani mutum mai ƙwazo shi ma da ƙoƙari yadda ya kamata. To a lokacin sai ya ce da Allah yana son a ba da aro na in je wajensa, in zama ni ne zan buɗe masa shashin hulɗa da jama'a, public relations department. To sai na zama ni ne PRO na farko a wannan hukuma. To aka gurgura, aka gurgura dai haka dai, a tafiya tana tafiya, yau dai gashi Allah ya kuma har ya kawo ni ni ne babban sakataren yaɗa labarai na mai girma gwamnan jihar Kano.
Gaskiya lallai kam an sha gwagwarmaya sosai. Ai ba kana kaɗan ba ma. Ni kaina ai ba ni da labari. Kasancewar kayi aiki irin wannan, duk da cewar ka fi zama a ɓangare na kula da ko tace labarai ko sharhi na jaridu daban-daban. Ban sani ba ko akwai wani abu ko a cikin rahoto ne ko labari ne, wani abu wanda ya taɓa baka wahala yayin da kake gudanar da aikin.
To wataƙila kafin na zo nan wajen, na manta a cikin mutanen da suka yi horas da ni a wannan tafiya akwai marigayiya Hajiya Bilkisu Yusuf.
Watakila kuma wanda suke tasowa yanzu ko sun taɓa jin labarinta. Ita ma ta bani horarwa ta musamman akan abin da ya shafi aikin jarida. Yau Hajiya Bilkisu su Allah ji kanta da rahama.
Amin, Allah ya mata
To, kamar abin da ka faɗa, kamar a ce wani rubutu da na yi ko wani labari da na yi.
Za ka ji an ce ɗan jarida ya yi labari ana bin sa, Ya shiga tsaka mai wuya, to makamancin wannan.
ya shiga tsaka mai wuya. Eh, to ni abin da ya faru shine akwai abubuwa guda biyu da zan faɗa. Na farko, a lokacin da na samu kaina a jaridar Triumph a matsayin features editor, lokacin Malam Ibrahim Shekarau. To a lokacin Malam Ibrahim Shekarau sai ya ce duk jawabansa idan yayi, yakan ce ma gidajen jaridu ko na TV ko na rediyo ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano. Kaga Triumph da Rediyo Kano da CTV kenan a lokacin. Yakan ce duk abin da aka kawo da ya shafi gwamnati, ko suka ne, in dai na gaskiya ne, mai ma'ana ne, kada a kisawa. To wannan abun sai ya burge ni. Burge ni da yi shine, yau ga shugaba da kansa yana cewa idan an yi abu da ya zama cewar an yi shi domin a gyara masa, kada a ɓoye shi, kada a lulluɓe, a nuna masa.
A fito da shi.
A fito da shi. Kuma ya nuna cewa ta kowane ɓangare a cikin gwamnatinsa, daga ɓangaren matakin ƙaramar hukuma ne zuwa jiha zuwa wani sashi da sauransu, ko a ma'aikatu ko a hukumomi ko da a wasu bangarori. To a lokacin akwai, ba zan faɗi suna ba, akwai shugaban wani ƙaramar hukuma. A lokacin ya yi badakala badakala ta fitar hankali, kuma duk ƙoƙarin a ja hankalinsa, kamar shugabannin jam'iyyarsa su ja hankalinsa ko dattawa da suke ƙaramar hukumarsa ko wani abu makamancin haka, ya ci tira. To ni ba sa na aka yi ba, sai na ga cewa to ai ya kamata wannan abun a fito da shi fili a gani, kuma alal aƙalli gyara ne ga shi, an gyara masa rayuwarsa. Kuma kiran da mai girma gwamna yake a lokacin, shi ma an amsa wannan kira kenan. Saboda haka na je na tun da daman ni ne features editor, na je na yi bincike na abin da ake magana irin bin kwakwaf ɗin nan na aikin jarida, investigative journalism. Na je na yi, na gano daga inda abin ya fara da inda abin yake tafiya, ina abin yake kwaranyewa, suwaye da suwaye suke amfana da abin, wani dalili ne yasa aka yi ƙoƙarin gyara ba a gyara ba, duka da irin wannan abubuwan, duk wani abu da ya shafi irin wannan bin kwakwaf Na tattara bayanai na, tunda ni ya san ga shugaban gwamnatin abin da yake faɗa.
Ka tattara bayanai.
Saboda haka na zo, tunda dama wannan shafukan na features ni ne idan na yi amince da su sun tafi, sun tafi kenan. Saboda haka za a sa a cikin jarida. To ni na kawo kuma da kaina wannan karan, kuma ni ne rubutun da kaina. Na binciko, na binciko, na binciko, na binciko, kuma komai na yi ina da shaida a hannuna, ko takarda ko hira ko wani abu makamancin haka. Aka zo aka yi amfani da wannan abu. To ana amfani da wannan abu a lokacin shugaban hukumar gidan jarida ta Triumph shi kenan ba sai aka hau sama babba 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 babba, dan me isa Abba Anwar zai haka, wannan sabotage ne, kaza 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 kaza. To wannan abun tsaka mai wuya shine, na farko ga abin da shugaban gwamnati yake faɗa cewar a yi kaza, a yi kaza. To wannan abin da yake faɗa a yi shi ɗin ne na yi, kuma ina cikin gwamnatin. To kuma duka tsarin da na bi na gano wannan labaran, babu inda na bi na karya ka'idar harkar jarida, aikin jarida. To gashi na yi, amma sai ga wanda nake ƙarƙashinsa directly a office ya ce wannan abin bai yi ba, kamar cin dunduniya ne ko kaza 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 da sauransu. To ni abin da a lokacin kawai tsaka mai wuyan shine, dan me isa idan dan jarida ya dage a kansa, ya bi ka'ida, ya bi ka'idar, ya yi aiki, za kuma a zo a ce a'a, wai da nufaƙa yi wannan abu? Ni har gara ma a ce kai wani abu da a ce kai wani abu ka buga gaskiya ne, wasu sun ga ba su bai musu daɗi ba, misali ko gwamnati ko hukuma ko wani ɓangare, a zo a ce an ɗauke ka an je an kulle ka. Ni a guri na wannan ya fi sauƙi akan wancan abin da ya same ni. Saboda irin sai ka ga cewa to ai Yawa, kashe gwiwa ɗaya kenan.
Kamar an kashe maka gwiwa ne.
Na biyu kuma za ka ga cewa kamar to duk ma mai irin wannan tunanin kuma kenan ba za a yi ba. Kenan ainihin ƙashin bayan aikin jarida ya karye.
Ya karye.
To don me yasa za a zo a karye ƙashin bayan aikin jarida? To.
To sai aka zo aka ce ai in zo in rubuta wani labarin daban na sauƙi wancan abin da na yi.
Mm.
Na ce a ba da ni ba, sai dai ko in bar aikin jaridar, amma ni ba zan ce abin da na buga yawa, tunda na san aman da na yi na ci abu ne mai kyau har na yi aman misali, to kaku ba zai ci a ce na lashe ba.
Mm. Kamar dai ka yi amai ka lashe. Mm. Mm. An lashe shi.
Yawwa, to saboda haka wannan shine tsaka mai wuyar, cewar ga abin da shugaban gwamnati ya ce a yi, kai kuma ka yi bisa yadda yake tunani.
Mm. Na'am.
To sai kuma aka zo aka ce a ai abin kaza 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 ne. Sannan aka zo aka ce a kai, sai da ta kai ta kawo shi wannan shugaban karamar hukuma, ina jin ya kira, ya turo a kira ni, ya yi sau huɗu, wai in je akwai labarin da ban gane ba, in je ban labari da kuma san duk wannan zance ne.
Mm. Mm.
To daga baya ban zo ba, sai gashi ba kwana 3 ba kwana 4 ba, sai gashi ya zo kamfanin Triumph.
Na'am.
Da ya zo Triumph, tun daga gida aka yi ban labari, aka ce an ga wane ya shigo. Na ce sai na kulle kenan office, na ce ko an tambaye ni ku ce na fita, ba na nan.
Mm.
Ya je ya hau wajen manyan suka tattauna, ya tattauna kaza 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 dai ya fita ya tafiyarsa. To wannan abun kamar yadda na gaya maka, tsaka mai wuya shine dan me yasa ka yi abu bisa ka'ida, za kuma a zo a ce maka a'a wannan abun mu ba wai cin dunduniya ne.
Na'am. Mm. Ba a barka ka saki ka yi aikinka yadda ya kamata ba.
Ɗaya kenan. Alhamdulillah, alhamdulillah. To wannan shine kurkukun ne a wajena.
Na'am.
Shi wannan kurkuku ne a tunatance, wato a tunaninka an jefa maka wani abu da zai ana so ya sarƙafe maka kafa, ya makare maka wuya, ya makare ya naɗe maka hannu.
Mm. Mm.
To wannan shine tsaka mai wuya a wajena.
Na'am.
Sannan na biyu, akwai lokacin da wasu manyan mutane a jihar Kano suka zo suka yi wata ƙungiya wata ceto jihar Kano.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Ita ma ba lallai na faɗi sunan ƙungiyar ba, kada ma mutum ya haikaito.
Mm. Lallai kuwa.
To a lokacin a gaskiya ni sai ga an naɗe, me ake cewa, an naɗe kura da gwado aka yi.
Eh, ko kuma ya rufe kura da fatar akuya.
Yawa da fata akuya, yawa. To na je na gano abin kaza kaza kaza, wannan abu dai kawai suna yi ne don kansu, ɗaya kenan.
Mm.
Na biyu kuma akwai tunanin wasu samari masu tasowa za su yi wata ƙungiya domin ta zo ta aikin da waɗannan suka kafa ƙungiya suka ce suna yi.
Mm.
To domin a karya lagon waɗancan samari da suke tasowa, sai waɗannan suka zo suka kaka sai suka taso sai suka yi.
Mm. Suka taso.
To sai na je na binciko shi ma, kamar da nake ga maka investigative journalism.
Mm. Na'am.
Ya je na binciko, na binciko kaza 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 kaza, manya fa, manya sosai, manya manya sosai a lokacin.
Mm.
Na binciko, na binciko, kawai pow, sai na buga shi a jarida, shafi ɗaya shi ma, sai na features shi ma a Triumph ɗin da nake aiki.
Mm. Shi ma a Triumph ɗin. Mm.
Ko manyan nan akwai su da yawa suna da alaka da gwamnati mai ci a lokacin.
Na'am.
To shi ma nan fa ai shi ina yi ba a awa 2 da fitowar jaridar, sai kawai aka ce ana kira na a sama.
Mm.
Na je sama aka ce kai Abba Anwar ya za ka yi haka kaza kaza? Ce eh to amma dai ai kaza kaza shine kaza. Dan dama tun da an kira ni dama duk lokacin da ne dama ina yin wannan saboda ina da experience na baya.
Ka san akan magana. Eh, kana jiran. Mm.
So duk abin da na irin wannan zai zama cewa ina da hujjoji na gasa a kusa da ni a tebur wanda za su shiga a jihuna, yawo da su a jihuna, wai ko da za su je ta zo, wasu kuma suna gida.
A ajiye. Mm. Mm. Na'am.
To alhamdulillah ana kira nan tashi na je, kai Abba Anwar ya zaka kaza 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 kaza, bayan ka san wannan ga da suke da waye, ka san wannan ga da suke da waye. Nace eh to gaskiya ne wannan ga da yake da wane, amma abin da na faɗa duka haka ne, saboda ga dalili kaza na ba da hoto aka gani, ga dalili kaza na kawo takarda da aka sa hannu ta yarjejeniya ta sirri akan wannan dalilin da yasa suka kafa wannan ƙungiya, sannan ga dalili kaza na kawo na haka dai na kawo na zube.
Mm. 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 Na'am.
To ka san idan ka zube gaskiya ga taɓarɓar ana ganinta, yawa sai a shiga ko a shiga kame kame ko kuma ka ji mutum ya yi tiris.
Mm. Sai kuma a shiga kame kame. Eh.
To da aka wannan tiris ɗin nan a zuciya ta je to alhamdulillah.
Mm.
To sai na ce mai biyu na sha.
Lallai.
Sai bayan wajen mintuna kaɗan da aka yi tiris sai aka ce min to ai yanzu in je in sake wani rubutu in ce wancan abin kaza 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 ban gano ba, ban gano abin lokacin da aka yi ban gano ba.
Mm.
A'a, a lokacin da ce a'a ni ba zan zama irin masu shiga rediyo ku su je su ce kaza saboda wani abu ba, daga ba su zo su ce ai abin nan ba su gano shi ba ne, ai kaza kaza.
Su dawo. Mm.
Ce a'a ne no no, ai ni ya kamata a ce ina da bambanci na tunani da kuma aiwatar da abu da irin wayannan abubuwa din, ko a ɓangaren irin masu wannan, ko a ɓangaren kasuwanci ne, ko a ɓangaren siyasa ne, Ko ɓangaren wasannin ƙwallo ne ko wani abu haka.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Na ce ni ya kamata in bambanta da irin wannan ɗabi'a ɗin.
Ka tsaya a matsayinka na ɗan jarida.
Yawwa yawwa. To saboda haka sai na ce ni kuma gaskiya wannan abu ne da ba zai yiwu ba. Aka ce ai lalle kaza kaza me. Na ce a'a, abin da kawai za ku iya yanzu shine wasu bayanan da ban sa a can ba, wanda ku ƙungiyar da aka kafa ta yanzu ku ne amin kuna yin wannan abun wanda ban sa a wancan ba, saboda dalili me?
Na'am.
Saboda wancan target ɗina shine a nuna jama'a cewar so ake a kare kashin bayan wayancan.
Na'am.
To abin da za ku yi shine sai dai abin da ban sa a can ba wanda ku kun yi, kun tabbatar kun yi akwai shi, ko kawo zan ƙara buga shi, zan ƙara rubutu in buga shi, amma ban karanta kaina akan wancan ba. To aka yi wannan, aka yi wannan, shikenan wannan ta wuce. To wayannan abubuwan guda biyu su ne abubuwa da zan ce na shiga tsaka mai wuya a harkata ta jarida, wanda ni a waje na ma wato ya fi tsanani akan a ce ko an bubbuge ka ne a guri, ko an maka jina-jina, ko kuma an ɗauke ka an kai ka an kulle ka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Domin wannan kulle tunani ne. Ka gane, ba wai kulle ka a matsayinka na wani abba ba, a'a, wannan ana so a kulle tunaninka, sannan a kulle tunanin ragowar jama'a ko 'yan jarida ko kuma ragowar jama'a masu son su ga yawwa bibiyar al'amura.
Lallai kuwa. Masu bibiyar. Na'am.
To ka je da abin yake.
To, masu kallon mu, kun ji dai yadda aka kwararo bayani, yadda yake ta bayani akan al'amuran da suka shafi aikin jarida. Malam Abba Anwar kenan, a babban sakataren yaɗa labaran gwamnan jihar Kano. A wannan lokaci za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, kuma idan muka dawo shirin zai ɗora.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Ƙaho, mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Duk da kasancewar kayi bayani akan yanayin gudanar da aiki, Tun daga lokacin da aka yi, tun daga dai tarihin rayuwa kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, da kuma irin gwagwarmaya da ka sha da abubuwan da suka, wato wanda ya faru da ba za ka manta ba a yayin da kake gudanar da wannan aiki na jarida. Yaya ka riski aikin jarida a wancan lokaci da kuma yadda yake a yanzu? Sannan kuma me kake tunani ko kuma wane mataki kake tunanin aikin jarida zai kai a nan gaba?
To, wato kafin na amsa maka tambayar ka, ɗazu na ɗebo jerin guraren da na yi aikin jarida.
Na'am. Mm.
Don dole gaskiya daman zan manta wasu. To amma kana min wannan tambayar yanzu na wani abu sai wani ya faɗo min rai.
Mm. Na'am.
Akwai jaridar Guardian newspaper, wanda daga Guardian ne na taho kuma nake babban sakataren yaɗa labarai na mai girma gwamna.
Na'am. Na'am.
To wannan yana da muhimmanci domin jaridar Guardian da ta shuhura a Najeriya kowa ya santa.
Mm. Mm.
To alhamdulillahi Allah ya taɓa ara mani wasu 'yan lokuta da na je na yi aiki tare da su.
Na'am. Mm.
Na matsayin mai tura musu da rahoto daga Kano.
Na'am.
To alhamdulillah. To tambayar da kai, lokacin da na zo aikin jarida, kamar yadda na faɗa tun da farko,
Mm. Na'am.
za ka ga abin da ka karanta a makaranta gashi mabuɗi ne dama, kuma sharar fage, kuma shine mabuɗin da zai kai ka ko kuma zai nuna maka ko kuma zai maka jan gora ga ainihin abin da za ka yi.
Mm. Mm. Ko a ce sharar fage. Mm. Mm. Na'am.
To idan ka faɗo ciki sai ga akwai abubuwa da yawa mabambanta mabambanta, da ta fuskar cewar wasu abubuwan sai ka gansu ƙiri da muzu za ka gane abin da malam ya koya maka a cikin aji.
Mm. Mm.
Yawwa, to da na zo na faɗo aikin jarida, ina shigowa, ina gama karatu, an gama bautar ƙasa, yi wa ƙasa hidima, an gama waye, ina faɗowa kawai na san abu ne mai wahala.
Na'am. Mm. Na'am.
Abu ne mai wahala, mai wahala na gaske. Na farko, abin da za ka yi hulɗa da jama'a, za ka ɗebo labarai da abubuwa na zamantakewa da abubuwa na halayya na komai, ɗan abin da ya shafi harkar karatun ɗan adam ne, iliminsa ne, lafiyarsa, harkar noma, harkar yau da kullum, kasuwanci, duk wannan abin da ya tattara ya haɗa ɗan adam guri ɗaya.
Mm.
To kai aikinka shine wannan abin ka fito ka nuna shi, ka yaɗa shi, in akwai wani sabon abu ka faɗe shi. Idan ga gwamnati a gefe, ga jama'a a gefe, ka zama kai ne gada a tsakiya.
Tsakiya. Mm. Mm.
Abin da gwamnati take so jama'a su sani, kai za ka gaya jama'a. Abin da jama'a suke so gwamnati ta sani, kai za ka gaya wa gwamnati.
Mm.
Abin da kake so ka daidaita tsakanin waɗannan guda biyun, kai ne a tsakiya, kai za ka yi.
Na'am.
To kaga ko abu ne mai wahalar gaske, mai wahalar gaske.
Mm.
Wato saboda suna tsammanin tunanin wahalar yadda shi ɗan jarida zai saita kwakwalwarsa, ya saita tunaninsa, ya saita hankalinsa da ƙwazonsa da ƙoƙarinsa wajen yin aiki, shi yasa zai zama yana daga cikin ginshiƙai da ake buƙata ga aikin jarida, ka zama ɗan ba ruwana.
Mm. Na'am.
Saboda zama ɗan ba ruwana ba abu ne mai kowane mutum zai iya yin sa ba.
Mm.
To sai aka ce maka kai ɗan jarida kullum ka zama neutral. Kullum za ka ga misali jiya da ka kai da ɗasawa da ko gwamnati, ko kai ka ɗasa da ko wani ɓangare na 'yan kasuwa, ko wani ɓangare na wasannin ƙwallo, ko wasannin menene, duk yadda kake da ɗasa a matsayin ka na ɗan jarida mai ɗauko manufofinsu kana gaya al'umma, ko kana ɗauko kukan al'umma kana gaya musu, duk yadda ka kai da cewar kai abokin wannan kowane ɓangare ma, dole akwai tafiyar da za ta zo, dole za ka ga an samu wani abu, domin kowa babu ma'asumi, kowa yana yin kuskure irin nasa.
Mm. Mm. Mm.
Sai dai abin da ya bambanta shine akwai kuskure na ganganci, akwai kuskure na kuskure kansa.
Na'am.
To lokacin da zaka nuna mutum ka ce ai kaza kaza da dan gyara dan waye dan ka gane ka dan mutsi mutum kaza, mutum zai ce a to wannan ai ba masoyina ba ne kaza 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 kaza.
Mm.
To kai din ka saita kwakwalwarka, kar wancan tunanin haka, kada a tunanin cewa kowa ne yayi ma kaza ne na alheri, ko ya maka alkawari ya ɗaure ka da igiyar zato cewa idan kaza kaza ya faru za a yi kaza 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 kaza.
Mm. Mm.
To ka saita kanka a wannan ba ƙaramin aiki ne mai wahala ba.
Na'am.
To alhamdulillah yan jarida sai aka ba su training akan su yi hakan.
Mm. A wancan lokacin.
To da na faɗo tun a lokacin Tun a wancan lokacin har a yanzu ma, sai dai zan ga maka yadda maybe aka samu bambanci.
Na'am. Eh.
To da na zo kuma sai na ga cewar shi newsroom inda ake haɗa labarai guri ne akwai discipline a newsroom.
Na'am.
Akwai discipline, akwai ganin girman juna. Idan ka shiga newsroom misali, idan editor ya tashi daga kujerarsa ya zauna a wani kan wata kujera daban, idan ka zo idan ga ana wasa da dariya, ba za ka ce ma ga editor ba, saboda an ɗauka ka duka 'yan uwan juna ne, kuma babu wanda ya ɗauce wa tunanin wannan ya fi na wannan.
Na'am. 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 Kamar yadda ake cewa aikin jarida teamwork ne.
Alhamdulillah, alhamdulillah, yawwa. To wannan haɗin, wannan aikin na haɗaka, idan ka je newsroom za ka gan shi. Ni wani lokacin ma sai nake kallon newsroom a matsayin wata duniya ce mai zaman kanta misali. Kuma za ka ga newsroom akwai discipline. Yau idan editor ya ce maka kai mai rahoto za ka je guri ka za ka yi ka ɗauko mana rahoton abu kaza, MD na wannan gidan jarida bai isa ya ce a'a, kai reporter can za ka tafi ba inda editor ce maka ba. Ka fuskance ni?
Na'am.
Saboda akwai discipline. Shi can MD yana ganin girman editor, shi chief executive officer kenan ko kuma editor in chief, yana ganin girman editor.
Na'am.
Kuma kowane editor misali, da ni da nake na saba da harkar jarida ne ba rediyo ko TV ba, kowane editor, kowane ɓangare akwai, za ga akwai editor mai kula da labarai, akwai editor mai kula da rubuce-rubuce da ake aikowa kamar na sharhi, shine features editor. Akwai editor da yake kula da shi kuma harkokin da suka shafi kamar hotuna, ya za a sa hotuna, akwai kaza kaza, akwai kuma sub editor, akwai kaza kaza. To a lokacin again karin wahalar aikin jarida a lokacin shine komai abin da bature yake cewa manual, manually ake abin.
Eh.
Sai mu zo mu rubuta labari. Yanzu misali idan muka rubuta labari, lokacin akwai fax machine.
Na'am.
Office ɗinmu yana Lagos ko Kaduna lokacin Daily Trust misali. Sai ka zo nan, sai ka nemi fax machine, sai ka tura rubutun da kai da biro a takarda, sai ka tura can, ka fara buga waya can akwai mai karɓa: "Hello, hello, wane ne daga kaza, daga kaza kaza, zan tura da report." To shikenan, sai ka tura. Idan ka tura takarda huɗu ce ko takarda biyar ce, idan ka dama shi wancan in ya karɓi takarda ta ƙarshe, akwai alaman da kake yi na end na wannan labarin kenan ko wannan rubutun da kai. To zai ka gani, idan ya gani, "Hello, hello, guri kaza bai fito ba, akwai paragraph kaza, akwai shafi." Labari fa guda ɗaya da ka tura, amma sai a ta wannan hello hello din ya fa ƙirga.
Eh.
Ai akwai kaza bai fito ba, sai ka ce, sai ka karanta masa. Sai wani lokacin sai ka kai zai ga za ka karanta kamar ko rabin rubutun da kai ka karanta, yana jotting, kai kana wahala, shi yana wahala.
Na'am.
Ka gane? Sa'an nan kuma a newsroom idan ka rubuta, idan kai ka je ka nemo labarin ka rubuta, idan ka zo haka takardar raw za ka ɗauka sai ka ba wa editor. Idan ka ba editor, shi kuma editor ya duba, ya duba, ya gyara, ya canceling, iwaye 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 iwaye. To abin sha'awa shine a lokacin editor zai ce maka zo ka gani kaza kaza kaza, ka ga na canceling saboda kaza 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 kaza, ka ga na soke kaza saboda kaza kaza, bai kamata ka ce kaza ba, ya kamata ka ce kaza, domin idan wannan abin ya fita zai iya taɓa mutuncin gidan jaridar nan, kuma in aka kai mu kotu za a iya kama mu da laifi.
Na'am.
To saboda wata doka musamman da ake cewa media law, akwai doka musamman da take jan linzamin aikin jarida, wannan ya saba wannan. Saboda haka a fa jarida nake gaya maka a ɗakin yawa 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 yawa.
Wannan kaga wata sabuwar makarantar ce daban.
Saboda haka editor ya gaya maka. Saboda haka kai a lokacin da in an kai har so kake ma idan ka kawo editor ya sassoke maka domin ka ƙara koya.
Na'am.
To har wani lokaci ma idan ka kai matsayin da kuma in an zo sai dai a haka a soke ɗaya biyu, sai ka kai wani lokacin sai ka ji babu daɗi a ranka, wai ba a soke maka da yawa ba. Saboda haka kana ɗauka cewa kamar ba a yau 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 ba sa koya maka yawa yawa.
Ba a san a koya ma kamar ba a san a koya maka. Eh.
To ka ji bambancin yanzu. Ba yanzu ba mutum zai zo ya ji ya yi karatun jaridarsa ko bai mai na jarida ba, ko ya je wani course na jarida, ya je gidan rediyo ko gidan jarida. A yau da ya fara shigowa newsroom, za a ce gwamna zai je kaza inspection, ko gwamna zai je taro da kaza, ka je ka ɗauko mana rahoto. Dan me yasa wannan ba zai mistake ba? Dan me yasa wannan ba zai je ɗauko abu kai da kafa ba? Ko a zo a ce masa ai yau akwai wasu mutane suna taro, sannan an zo 'yan sanda sun tarwatsa su saboda kaza kaza. Dan me isa wannan idan ya je ya ga shiga gurin, ko kuma ya ma ruɗe ma ta ina zai samu labarin, ba zai rubuta wani abin sai ya kawo maka ba? Kai ma kana zaune kuma Kai ma kuma baka damu da ka tantance me yake abin nan da ya kawo, hankali ma zai ɗauke shi kuma ya ɗauke shi ba. Saboda kawai sai abin ya tafi tararara. Shi zaka ga ana ta samun ainihin hayaniya, sai a ce ai duk rigimar duniya ko rigimar ƙasa 'yan jarida suke haɗa ta.
Mm. 'Yan jarida ne suke haddasa. Mm.
Ka gane? Wani lokacin za ga suna da kaso mai tsoka akan wannan, tunda tun ran gini aka ce ran zane.
Ran zane. Mm.
Yawwa, to a wancan lokacin gaskiya akwai wannan, kuma kowa yana sha'awar da ya koya a lokacin. Har idan ba a ma yi maka gyara ba kana jin haushi, me yasa ba a yi maka gyara ba? Domin ba a so ka koya ne. Wani lokacin ma idan edita misali wani abu, tunda edita yana shan wahala matuƙa da gaske.
Na'am.
Duk labarin da aka kawo fa shi ne fa sai ya bi shi daki daki, layi bayan layi. Kalli girman jarida, kalli kuma girman labarai da program da ake a rediyo ko a TV, sai ka bi su daki daki, ka gani, ka tace.
Mhm.
Shi yasa dama a harkar jarida aka samu akwai abin da ake cewa gatekeepers.
Na'am.
Ku gatekeepers ku ne wanda ku ne a madakata.
Mm.
Duk abu in ya zo wucewa sai kun gani mai kyau ne, idan kyau ne ya za mu kara masa kyau misali, ko kuma idan akwai wani naƙasa a cikinsa ya za a gyara wannan naƙasin.
Mm. Na'am. Na'am.
Idan ya wuce idan wannan, ai ba zai wuce idan wannan ba, in ya wuce idan, to haka a harkar jarida shine aka samu wannan domin a kaucewa wancan abin da a zo a yi ba haka ba.
Idan wancan ba.
Gidan jarida ka rasa karbuwa da amincewa da nutsuwa da kai ta al'umma.
Ta al'umma.
Wato shi wannan nutsuwa da amincewa da karbuwa ta al'umma ina ɗaya daga cikin abubuwan da aikin jarida kullum yake magana. Shine ake maganar harkar integrity, harkar honesty, harkar wane ne.
Na'am. Mm.
To by the time lokacin da ka rasa wannan integrity daga jama'a, ka tafi kenan alaji.
Mm.
To amma yanzu ai babu ruwan kowa ma. Kawai shi za ga yanzu raɓaɓɓaga gidajen harkar jarida nan, ko rediyo ko TV ko na jarida na takarda, za ka ga akwai wasunsu da yawa za ka ga su ba su ma damu da wannan harkar integrity din ba.
Mm. Mm.
Ka fuskanci na yi.
Na'am.
To kaga akwai bambanci sosai akan da da yanzu, ainihin wajen tafi da harkar jaridan ma, da ainihin wajen yadda za a yi processing news, yadda a gudanar da aikin ma kansa.
Mm. Gudanar da aikin.
To amma yanzu kawai fa misali yanzu ina nan kawai sai in daddanna wannan, na ɗauko rahoto, in daddanna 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 daddanna, an gama labari na, in tura editor.
Mm.
Editor yana kan teburinsa a zaune, ko ma ya makara bai fito ba, yana kwance a gida ko wani abu, shi ma da nasa ya daddana daddana, ya gani ya gani ya gani ya gani, waye waye, shikenan sai ya tura wancan wancan, haka haka har abin ya je wajen production.
Mm. Shi ma da. Mm.
Ba kamar da ba.
Na'am.
Ka gane Hausa ta ai?
Na gane.
Yawa, to kaga shi yasa har gobe wayanda suka fito daga wancan tsarin mai wahala suka gangaro suka taho yanzu, ba wai yaban kai ba, za ka ga wato sun fi sabon zubi, sabon hannu, sabon jini, sun fi su kafa kafa da abin da ya taɓa musu mutuncinsu, kuma sun fi su kafa kafa da abin da zai zo ya kawo rigima a cikin al'umma, kuma sun fi kowa irin kula da aiki da hankali da tunani gurin gyara abu.
Na'am. Mm. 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 Sosai. Mm. Mm.
Ai ka san a cikin jarida akwai ka'ida ma da take cewa idan za ka faɗa abu ya kawo ɓaci da lalacewa ta ɓata wani abu, ka riƙe shi ya fi.
Mm. Mm. Na'am.
Shi ne ake maganar self censorship.
Na'am.
Wato za ka hana kanka, misali kamar in ana hayaniya sai a ce misali kamar ƙasa da ƙasa suna yaƙi, waccan ƙasar sai su ce ai an kashe musu kaza waccan. To za ga akwai abin da idan suka ce misali an kashe mutum 50, yadda 'yan ƙasar tasu za su ji babu daɗi a firgita, a ce shikenan bala'i ya same mu, sai ga an ce an ɗan samu casualty, an ɗan samu wasu ɗan rasa ransu misali.
Mm. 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 Mm.
Ka gane? To irin wani abubuwan, to akwai irin waɗannan abubuwan aikin jarida. Misali a da shi mutum ma tsoro kake a ce a tura ka je ka nemo labari, saboda me?
Na'am.
Kai kana tunanin to duk wannan ka'idojin da aka koya mana kaza kaza, yanzu idan na je yaya za a yi?
Ya za a yi ka bi matakan har ka bi su gaba ɗaya?
Yawwa yawwa. To amma sai ka riƙe ranka. Shi sa ko shi zaka dan jarida mutum ina cikin irin rukunin mutane masu kamar zama bold in za su yi abu.
Na'am.
Za ka ga irin in dai har ka yanke a ranka cewa za ka yi, za ka je ka yi, babu kallon baya.
Za ka yi.
To a lokacin kai in ka je kana koyan aikin jarida, kana gudun ma wani lokacin cewa to in an tura ni yanzu duk ka'idojin nan da aka shimfiɗa aka faɗa na karanta a aji, Edita ya gaya mun, wancan ya gaya mun, ya za na haɗa su guri ɗaya, ya za na kaza ban yi kaza ba. Amma duk da haka zaka je kai, tunda shi zai encouraging ɗinka, zai ƙara da yau azama ka je ka yi ka dawo.
Ƙara maka ƙarfin gwiwa.
To dan me isa shi wancan da ya je yi wannan ba zai zama? Amma yanzu misali zaka ga a'a, kawai ina so na yi suna ne, babu ruwana da ka'idoji, babu ruwana da in na bi kaza na kare ka'ida, a in na bi kaza ba bai kamata in bi hanya kaza ba, ya kamata in bi can wajen.
Mm.
A'a, yanzu kowa ma dan jarida ne, citizen journalism, kowa ma dan jarida ne. Ga haka social media nan, kowa ma zai je ya ɗauko abin da ya ga dama ya tura.
Mm.
To wannan haka social media da ake ta magana, hate speech, kamar maganganu da suke kawo ya ɓatanci da sauransu, kaza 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 kaza.
Na ɓatanci.
Gwamnatoci a matsayin tarayya da duniya ma gaba ɗaya ana ta ƙoƙarin yadda ya maganin wayannan abubuwan. To sai ya zama cewa tunda yanzu kowa kawai in kana da smartphone ɗinka, kawai zaka zo ka ɗauka ka tura Facebook, ka tura ina ne, ka tura ina ne idan ka dama. Sannan kuma wasu da su ba su da training a harkar jarida sai su zo su buɗe, sai a ce to ai ni ma yanzu ina da wata online newspaper.
Mm. Na'am.
Bayan baka da training aikin jarida, baka da shi, baka san shi ba, baka san me ka'idoji ba, baka san da me da menene idan aka yi zai kawo tarzoma da yamutsi ba. A'a, kawai kowa ma dan jarida, tunda an ce harkar information management ya shafi kowa, kowa ma ya fito abin da ya ga dama. Ka gane?
Mm.
To sai nake jin daɗi a wannan lokuta, ba kuma ganin idan kamar mutane irin ku da suke su an training ɗinsu a matsayin 'yan jarida, sun yi aiki, sun taho suna aiki a matsayin 'yan jarida.
Na'am.
To sai su ma suka shigo suka fada cikin irin wannan online journalism ɗin, sai kuke buɗe irin wayannan abubuwan da kuke buɗewa.
Na'am.
To wannan shi zai ƙara sawa jama'a sai su saki wayancan, sai su kama, sai su ƙara riƙe naku. Shi ne isa ma duka jaridu da gidajen rediyo da gidajen TV su ma yanzu dole sai sun tafi da zamani, su ma suna da online versions na abubuwan da suke. Za ga akwai Daily Trust online, akwai Vanguard Guardian online, akwai radio in ka je su Freedom za ga su akwai su online duka. Da kai ma na san ka fara da jarida ne hard copy matashi, amma ga kai online yanzu, kai ne a TV, kai ne a waye.
Mm.
To wayannan abubuwan su ne za su gyara wancan abin da ake magana na cewar harkar jarida ta zama kawai kowa ma zo, kawai ta zama kwashi kwara, kowa ma ya zo ya zama dan jarida. To ba lokacin da kuke fitowa kuna irin wayannan, ku da kuke da training kuna ƙara nusantar da jama'a, kuma alhamdulillah kuna samun mutane suna kallon ku, suna bibiyar ku, kuma inda wani gyara da aka yi, saboda kuma dan adam ba ma'asumi ba ne, ba annaba ba ne, balle a ce ko ma'asumai.
Mm. Na'am.
To in aka yi gyara a ce muku ai kun yi kaza, kun yi kaza, a gyara, a gyara, kuna gyarawa domin kun san abin da aka ce ku gyara din, maybe ya escaping kanku domin aiki yayi yawa. Kawai aiki yayi yawa ne ma dan jarida, baka da lokacin kanka. Yanzu kana kwance cikin iyalinka ƙarfe 2 dare, edita zai ce maka akwai kaza kaza ya faru, Allah je a gani. Lokacin da ake hayanar wannan yan masu tada kai baya, sai a ce edita sai ya bugun waya, ina Guardian misali, mun ji an ce bom ya fashe a guri kaza, dala je ka gani.
Na'am.
Aikin jarida kenan fa. Gunda aka sa bom ana mutuwa, kai za a ce wai ka je ka gani me ya faru.
Mutane suna gudu.
Yawwa, ka je ka gani kai, yawwa, ka je ka gani kai menene ya faru.
Kai amma an ce ka je ka gani. Mm.
Ka gane? Har wasu lokuta da yawa idan muka je, jami'an tsaro a gun su suke cewa da Allah mu yi baya baya, domin gurin is not safe, gurin babu tabbacin cewar komai daidai ne yake a wajen.
Mm. Na'am. Eh. Mm.
To wannan fa shine aikin jarida.
Na'am.
Saboda haka kuma duk mutumin da ya shiga aikin jarida da sunan cewar ai na shigo na yi kuɗi, ka gane, na shigo na yi kuɗi domin na yi kitsan wance ko ba da gashin wance, to wannan ya jefa kansa wahala ɗaya kenan.
Mm. Na'am.
Na biyu kuma dole ya yi duk abin da zai yi ya ga cewa yana ƙoƙarin ya samu wannan kuɗin, kuma da kuɗin da ba samu ba su yi ba. Ka fuskance ni?
Na'am.
A dai kan aikin, ba wai in dai ka shigo domin kai kamar haka karantarwa ce, za ka ga da yawa ana cewa ai su malamai dama ladan su ma yana sama, kawai ma yana can sai ya kiyama harka yau.
Mm. Yana sa.
To idan ka shigo za ka yi aikin jarida da tunanin cewa ka shigo kai kuɗi ne, dole ka karya ka'idoji, dole a same ka mutum ne wanda babu ruwanka da me ma al'umma suke ciki, me zai kawo gyara a cikin al'umma.
Mm. Na'am.
Babu ruwanka da cewar yau ga wani ko da abokin adawarka ne ko hamayyarka a rayuwa ko a wani addini ko a yare, in yi wani abu da ya kamata ka yi ba ka yi ba, dole idan ka zai rufe ba za ka yi wannan ba. To ka ji bambancin da ke faruwa tsakanin wancan lokaci da kawo wannan lokaci.
Mm. Alhamdulillah. A yayin da kake gudanar da aiki, ba za a rasa waɗansu abubuwa ko wani abu wanda ya faru da kai wanda ka ji daɗin da ba za ka iya mantawa da shi ba.
To Wato alhamdulillahi, a cikin aikin jarida, a dalilin misali, tun farko na nuna maka cewar bayan na gama aikin hidimar yi wa ƙasa hidima, na fara aiki da Malam Sani Zoro, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jarida na ƙasa, a jaridarsa ta Hausa, jaridar ta Hausa ce, Al-Ahram. To a lokacin Malam Sani Zoro, akwai lokacin Abacha kenan, akwai wata ƙungiya, Transparency International, wacce take a Berlin a Germany. Ita wannan ƙungiya ce ta duniya da suke yaƙi da harkar cin hanci da rashawa a duniya gaba ɗaya. To kowace ƙasa suna da reshe, ba dai kowace ƙasa ba, a lokacin ƙasashe ƙalilan suna da reshe. To a ciki har da Najeriya. To a Najeriya a lokacin akwai Hajiya Fatima Azu, wata ita ce ta fara sakataren gwamnati na farko a arewan Najeriya gaba ɗaya, ita iya Bauchi ce. Hajiya Fatima Azu, tun Bauchi da Gombe suna haɗe. Sannan akwai wani tsohon janaral na soja, Ishola Williams, shi wanda suke harkar soja manya sun san shi ma, maybe kuma mutane da suke bibiyar abubuwan yau da kullum. Wato irin sojojin nan ne manya ga su, amma ba ruwansu da irin abubuwan da su ja musu kunji kunji. Aka dai samu mutane a lokacin aka hahaɗa su, har da wannan ta minista lokacin Obasanjo, Oby Ezekwesili, suna ciki, su Pat Utomi, su Matthew Hassan Kukah, su haka dai haka dai haka dai. To a lokacin Malam Sani Zoro yana cikin mutanen da su ne steering committee na wannan ƙungiya, ana son ta a kafa ta a Najeriya. Yakan je meetings, in ya je meetings tattauna abubuwansu, ana yi a Lagos ko a Kaduna ko a Kano. Akwai wacce marigayiya Hajiya Bilkisu Yusuf, ita ma tana cikin wannan ƙungiya din. To akwai lokacin da shi Malam Sani Zoro bai samu zuwa wannan meeting ba, sai ya ce ni na je na wakilce shi. Daman shi yana gurin ne a matsayinsa na ɗan jarida, duk da cewa da yawa a gurin sa'o'insa ne. To ka gani, duk in na je duk ba sa'ana a wajen, duk ni kasa nake da su sosai. Sai wata ran ya ce in fa yana nan ma, ba baya nan ba ne. Sai daga baya yake ce mun yayi mun haka ne domin je in san mutane. Kaga a lokacin yadda wato shugabanninku a aikin jarida suke tura ku ku samu wani abin da ya zama na alheri ga rayuwarku.
Wata daraja.
Wata daraja. Wata a lokacin ku da sannan sai ya mun huɗu ba, ya ce idan ka je in ana tattauna abubuwa, in dai ka san kana da ta cewa, ka karɓi bakin ka yi magana. Alhamdulillah, na je duk huɗu da ya bani na bukanta. Daga lokacin sai suka ce ni ma dan ƙungiyar ne. To tun a lokacin na san manyan mutane. To abin da nake tunani shine a dalilin aikin jarida ne hakan ta faru. Allah ya tsaro ta haka abin zai zo har na zo ga wannan abu. A lokacin kuma damammaki suka zo wa ƙungiyar da yawa daga gurare. Suka tura ni Ingila na je na wani course, suka tura ni America na je na wani course, suka tura ni Ghana na je na wani course. Ana dab da za a tura ni South Korea, zan yi wani course na wata 6. Allah sai bai yi wannan abun ba, sai wani abu ya kawo, sai abin ya fi. To duk inda na je can din kuma ina haɗuwa da mutane na fa daban. To ni wannan yana bani daɗi a raina cewar a dalilin aikin jarida za ka haɗu da mutanen da baka taɓa tsammanin za ka haɗu da su ba. To ni wannan ba ƙaramin birge ne yake ba. Na ɗaya, za ka ƙara fahimtar ya tunanin mutane yake, mutanen da suke gaba da kai a rayuwa. Na biyu kuma za ka ƙara fahimtar yaya wanda mutumin da tunaninka da tunaninsa ba ɗaya ba, yaya ake zama, ya yi kamata ku zauna. Sannan kuma har aka tsallakar da kai zuwa wani guri daban. To sai ka wannan abin yana bani daɗi a raina. Sannan kuma na ɗau harkar misali a matsayin idan ga wani abu da zai cutar da jama'a ko yana cutar da jama'a, wataƙila hankalin masu alhaki a kai ko gwamnati ko wasu ɓangarori bai kai kai ba, kai sai Allah ya amfani da kai, sai ka ja hankalin hukuma, sai a gyara wannan abu. Misali, akwai lokacin da dawowar tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso, yana kan gwamna a dawowa ta biyu kenan. Akwai wani asibitin shaka tafi ake cewa kenan a wani ƙauye wai shi Dosara, a ƙaramar hukumar Ungogo. To shi wannan asibiti Na ɗaya, daga gunda mota ko mashin zai tsaya kafin ka je asibitin, za ka taka cikin kwazazzabo kaza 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 ka minti 30, minti 40. Na biyu kuma, shi wannan asibiti kewaye yake da ƙananan ƙauyuka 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 wajen guda 10 ko 13 ne ko 15.
Na'am.
Na uku kuma, a dalilin rashin kyan wannan hanya za ta kai ka zuwa wannan asibiti, idan rashin lafiya ya samu ko aka samu mai ciki za ta haihu, kafin a ɗauko a taho a taho a taho daman ko a kura amalanke ko a jaki, kafin a fito da su a kai su, ina jin sasanus ne, wasu su mutu, wasu su galabaita, wasu haka dai. Lokacin na Guardian newspaper, akwai abokina Ibrahim Musa Giginyu, shi kuma yana jaridar Daily Trust.
Na'am.
Sai hankalin mai kai wajen, ni da shi sai muka je muka bata yini guda ɗaya, muka je asibitin, muka ga yadda yake, muka gano mutane nawa ne ma suka mutu, musamman mata masu ciki, a dalilin babu yadda za a yi.
A dalilin
To daman a irin wannan guri ya ma likita ma zai je daga headquarter karamar hukuma ko daga cikin birni je kwana a nan wajen? Ka san da wahala. Sannan sai aka ce a daga baya ma asibitin ma ya zama kaza kaza, akwai wata primary school a kusa da wajen, samanta ya barke, ga jemagu suna fitowa, ga kashin jemagu, aka sa wasu yan katifa ɗaya biyu, wannan ne gurin da ake kwantar da mutane. Sai muka zo ni da shi muka je muka ga binciko komai da komai, muka je ɓangaren gwamnati, muka je ɓangaren waye, muka haka haka, sai muka yi labarin shafi guda guda muka yi. Shi yayi a Daily Trust, ni kuma na yi a Guardian newspaper.
Daily Trust, kai kuma a Guardian.
To cikin ikon Allah, alhamdulillah, wallahi ba a yi wata 2 ba hankalin gwamnati ya je kai, aka je aka gyara wannan asibiti, aka kai musu magunguna, aka kai musu ma'aikata. Ni wannan abin in na tuna shi ne mun masifar daɗi a raina, saboda a dalili na da abokin aiki na, haka Allah ya kadarta, ta dalilinmu ne za mu jawo da hankalin masu alhaki da abin su gani su gyara, kuma suka gyara, alhamdulillah.
Na'am.
Dan ba na mantawa wannan labarin da muka yi bayan an yi wannan aiki, akwai abokina irin da muke harkokin ƙungiyoyi masu zaman kansu, NGO, shi ya ce sun je wani program a America.
Na'am.
A can gurin ya gani an nuna masa wannan rubutun da ni da shi Ibrahim Musa Giginyu muka yi, da kuma abin da ya biyo baya bayan mun yi, har hoton asibitin da hoton mai aka yi. To kaga alhamdulillahi, Allah ya sa ka yi abin alheri kuma duniya ta gani. Da yake na biyu kuma an samu nasara.
Kuma an samu nasara. Na'am.
Kuma bana kuma abin da nake son ƙara nuna maka da na yake maganar duk a kansa muke, abubuwan da suka ban sha'awa da harkar jarida, misali lokacin da shi wancan nake mu koma baya, Malam Sani Zoro ya tura ni wancan mitin na je na yi, a dalilin wannan sai Allah ya buɗe min ido na da harkokin da suka shafi ƙungiyoyi masu zaman kansu.
Na'am.
So a dalilin nan na shiga ƙungiyoyi masu zaman kansu kala-kala, na raya al'umma, na kaza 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 da sauransu. To wannan shi ma kuma sai na ƙara sanin cewar aikin jarida, kada ka riƙe abinka kawai, ka yi da kyau, ka yi da kyau, ka bi ƙa'ida, ka roƙi Allah ya taimake ka. Za ka ga kana za ka samu, za ka ga mutane kala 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 kala, wani wanda baka tunanin za ka gan shi ba sai Allah ya haɗa ka da shi sai ka gan shi. Haka dai za ka ga mutane kala kala.
Sannan kuma akwai lokacin da nake ajin ƙarshe na jami'a, lokacin ina digiri na mass communication. To a lokacin akwai abokin yayana ana ce mashi Alhaji Bagadaza Bala Mai Yafe. Sai ya gayyace ni, ya ce da Allah akwai wata makaranta da ake certificate course a journalism. Ana course ɗin certificate a harkar jarida. Ya ce da Allah na zo na taimaka in ɗan dinga samun lokaci ina zuwa ina ɗan karantarwa a wajen, haka dai sa kai on voluntary basis. So na je na ɗan ɗau lokaci ko ina ɗan karantarwa a wajen haka. To alhamdulillah, daga cikin ɗaliban da na karantar a wajen da yawansu sun ci gaba, sun je har sun yi digiri. To babban abin alfahari na a cikinsu akwai wanda mutum ɗaya, biyu, uku haka har sun kai matsayin daraktoci a aikin gwamnati na jiha. Sannan a cikinsu wani ƙarin abun da yake ban daɗi shine akwai wanda shi har ya yi PhD ma, shi dokta ne yanzu a karatu.
Ya yi digirinsa na ɗaya, ya yi na biyu, har ya yi na uku. To in na tuna wa'annan abubuwan suna ba ni daɗi matuƙa da gaske. Sai nake ganin alhamdulillahi Allah ya taimake ni, alal aƙalli dai iya iyawata na ɗan wasu abubuwa da nima suke bani daɗi cewar nima na taimakawa ita wannan sana'a ta aikin jarida.
Masha Allahu, duk da dai kasancewar hirar ta zo gab da ƙarshe, ban san shawarwarin da zaka ba wa 'yan jarida da suke ciki da kuma matasan da suke ƙoƙarin shiga wannan aiki na jarida.
Shawarar shi ne kawai watakila mutum ya juya ya kalli baya da ya aka yi.
Na'am.
Misali yanzu ba gashi mun zauna da kai muna ta tattaunawa ba. Yanzu ya ga mutum zai aikin jarida, amma ba kama taɓa samun wani wanda yi kai ka san shi ɗan jarida ne, kama zauna da shi ka ce wai ya aikin nan naku yake, ya gaya maka ba. To wani kuma a'a, kana cikin aikin kai sabo ne, amma baka ma taɓa ƙoƙarin ka ji wai yalla bai kaza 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 da ake kaza kaza, ni ya abu kaza yake, ya koya maka informally.
Na'am.
Informal karatu ya koya maka, ce kaza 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 shine. To shawarar kawai ita ce shine sai a kalli baya baya ya aka yi, ba wai a kalli baya domin a kwaikwayi wahalar da muka sha a baya ba. Mu ma mun dan samu wahalar ne, amma wanda suke a bayan mu su sun fi mu shan wahala. To sai a kalli baya a ga cewar menene ake yi domin abu ka'idar yin aikin jarida, sannan menene alfanu in ka bi ka'ida na aikin jarida, kai aikin jarida kuma kai kanka ka san shine tsiranka a wajen Allah. Ka fuskanci ni ai. Kamar yadda ake magana, kowane aiki kake a duniya zai iya baka wuta, zai iya baka aljanna. To sai ka kalli ma ko ta wannan fuska ka kalla, sai ka ce to menene ka'idojin da ake bi, yaya a da yaya newsroom yake, yanzu kuma ya newsroom yake, menene bambanci, da editors ya suke, yanzu ya editors suke. Sannan a da in an tura mutane su je su training, su waye suke musu training, yanzu kuma in an tura mutane su training, su waye suke musu training. Sannan kuma idan an tura mutane, yaya ma ake gurin ɗaukan tura wanda za a, misali a ce a gidan jarida za a tura wannan icen wannan icen wannan icen wannan. To a da yaya ake ɗaukan mutanen mu a tura su, yanzu yaya ake yi, ka gane? To sannan kuma sai ka cewa idan kana aikin jarida ba wai ba naka ba ne ka ce dole za ka yi abin da kawai za ka yi, ko ka kakkare ka'ida ba ruwanka, kawai kai suna kai a san ka a ce kai ai su wani wani shage ne. Ba wannan ba ne, ba wannan ba ne makasudin abu. Tashin farko tun a aji za a koya maka cewar za ka je ne ka bauta wa al'umma. Za a ce maka za ka je ne za ka zama kai ne idan al'umma a wajen hukumomi, da kuma ka zama kai ne idan hukuma a wajen al'umma gurin sanar da al'umma manufofi da tsare-tsaren gwamnati. Ka tafi da wannan.
Na'am.
Kuma za ka je ne ba a matsayin cewar ani daman wani ni ba na son sa ba, kuma yanzu shine shugaban ma'aikata kaza, bari in je in lalubo abin da yake mara kyau in zo in a'a. Wannan ba naka ba ne wannan. Kowa a duniya in ba manzanni da annabawa ba, babu wanda ke ma'asumi.
Na'am.
To kada ka ɗauka a ranka cewar wai ai kai sai ka yi kaza ka ɓata wani ko ka ɓata wanci ko ka ɓata wani gungu na jama'a ko ka ɓata guri kaza ko waje kaza, sannan za to idan kai suna kuma sai me? Ka yi suna kuma ka bar baya da ƙura, ka yi abin da watakila bai kamata ba, ka gane? Ai shi suna Allah ne kawai zai baka. Ka je ka yi aikin ka, ka yi suna baka suna ba, ka dai ka yi aikin ka, ka yi abin da ka ga shine daidai ka yi, kuma ka yi abin da ka ga ya kamata ka yi. Suna ba dole ba ne. Me amfanin ka suna ana maka kallon mashiririci ko wani wanda bai san ciwon kansa ba, ko bai san ciwon kan, ko bai san ciwon al'ummarsa ba, ko kuma a ba shi da kishin ma inda ya fito, ko kuma a ba shi ma da kishin ya ga yadda zai ya ƙara haɗa kan yan uwantaka tsakanin wani da wani ko wance da wace. In kai suna a irin wannan, me amfanin sunan? Menene amfanin suna da gafiya ta yi ko kuma suna da jaba ta yi misali? Me amfanin suna da muzuru ya yi misali? Ka gane? A abin da aka yi shine ka je ka yi aikinka, daman ka san akwai ƙa'idoji. Kuma shi sa kullum a aikin jarida ake maganar training, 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 domin akwai abubuwa sababbi da suke fitowa na zamani.
Na'am.
Ya kamata a ce 'yan jarida sun san su, ko a ce akwai wani abu daban ya fito. Misali kamar lokacin fitowar wannan COVID-19, corona, ka ga yadda ta ɗimauta duniya, duk duniya gaba ɗaya ta shiga cikin ɗimuwa.
Na'am.
Saboda haka in ɗan jarida
Ya ɗimoce a wannan harka ba sabon abu ba ne, ko ma ɗimoce. To amma kada ka ɗimautar da labarinka.
Mm.
Kai ka je kai labari abin da ka san haka yake, sai kai labarin. To a dalilin 'yan jarida su sanya za su yin wannan labarai ko rahotanni, sai ga ana ta ba su training, ana ta ba su training. To shi ne dama kullum aikin jarida ina buƙatar training, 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 training. To amma shawara ta kawai ga sabbin tsoffin hannu tukunna, da Allah kar a gajiya, a rinka nusantar da su sabbin shigowa na ciki.
Mm.
A wani lokacin mutum zai fahimce ka, wani lokacin ba zai fahimce ka ba. Kai kawai ka yi iya ƙoƙarinka ka nusan shi, kuma kai ka san hanyar da tafi kamata ka je ka nusan shi da mutum cewar kana nusan shi da shi cewar gashi kaza kaza shine kaza kaza, ga yadda ake kaza, ga yadda ake kaza. Ɗaya kenan. Na biyu kuma su wanda suke ciki sababbin hannu ya kamata su zama kowane lokaci kuma akai akai suna tuntuɓar tsoffin hannu a ciki. Yaya kaza yake, ya ake kaza, mun ga kaza kaza, amma in kai ne ya za ka yi kaza kaza, ka gane?
Na'am.
To sannan su kuma gidajen jarida, ya Allah manyan gidajen jarida ko ƙananu ne, dole su ɗau maganar wannan training, horaswa abu ne mai muhimmancin gaske.
Na'am.
Kuma kullum kullum kat kat ƙololuwa ma shine kawai kat kat ƙololuwa kai shine kai musulmi ka san cewar an ce duk abin da ka furta akwai raƙibu da atidu, duk abin da ka faɗa akwai masu rubutu suna rubutawa wanda ba sa manta ƙanƙanta abu ko girmansa.
Mm.
Ka ɗau wannan ka sa a ranka, sannan ka bi ƙa'idoji, ka roƙi Allah ya maka gamdakatar a aikin da kake, sai ga Allah ya kare ka. In ma ka faɗa wata rigima sai ga Allah ya fitar da kai, in ma ana nufin ka da wani mugun nufi sai ga Allah ya kautar da kai, in ma ana kaza kaza kaza. To amma sai ga kawai mutum ya zo kawai gashi kamar ba zan ce a titi ba, amma wataƙila ka ce kawai ga mutum a titi ya zo kawai, hai ku zo ku zo ku zo ku zo ku yi mana aikin jarida, a mun buɗe wani sabon gidan rediyo ko mun buɗe wani sabon gidan waye, kawai muna so mai suna irin a ce kai su wani shegu ne, ai su wani ai inda su a cikin al'umma, kai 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 kai, shikenan sai ku ɗauko mutane kawai yaro ko kuma yarinya bata ma san ma yadda za ta faɗi sunan Nelson Mandela ba misali.
Mm.
To sai so saba ga su ne masu yin labarai, su ne za su ce kaza, ko kuma a zo fassara a yi fassara gatsa gatsa, ba za a bi ka'idar fassara ba, ba za a yi kaza kaza ba. Wataƙila shi ma mai kula da ita shi ma kan tawaye ne akan harkar fassara ɗin misali, ko wani abu makamancin haka.
Mm.
To dole abubuwa akwai sarƙaƙiya kala kala a ciki. Dole illa iyaka kawai sai dai kowa ya irin nasa lurar da zai yi akan abu kaza kaza ne, kuma ga da ya kamata a bi domin a gyara abu kaza. Kuma ka ɗauka cewar in kana aikin jarida, kada ka ɗauka cewar kai abokin gabar kowa ne, kai kuma ka mai da kanka ka zama abokin gabar kowa a dalilin aikinka.
Mm.
Ka yi aikinka, ka bi ka'idojin aikin jarida da aka gindaya, sauran ka bawa Allah.
Na'am. To, muna godiya sosai da wannan lokaci da aka ba mu, duk da dai mun riske ka kana tsaka da aiki. A daidai wannan lokaci sai ka yi sallama ga masu kallon mu.
To jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum.
To, alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, shirin 'Yar Cikin Gida kenan kuka kalla, wanda muka tattauna da Malam Abba Anwar, babban sakataren yaɗa labaran gwamnan jihar Kano. Kuma kun ji irin abubuwan da suka faru tun daga rayuwarsa ta ƙuruciya da kuma rayuwarsa yayin gudanar da aiki da kuma matakin da yake a yanzu. Na tabbatar akwai darasi daban-daban waɗanda ku masu kallon mu kuka kalla, na san kun ɗauka, don ni kaina makaranta na zo sabuwa dal. A madadinsa da wanda ya sada mu da ku, Ahmad Hassan Buhari, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗa wani sabon shirin idan Allah ya kai mu. Bisalam.